Bismillahirrahmanirrahim. Namiji ƙudan zuma. Babi na 31, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. To, da fatan dai kun ji daɗin kasancewa da mu a wannan littafin. Sai kuma mu ji littafi na gaba wannan ne za mu samu mu kawo muku. To, Allah ya sa mu dace. Ina ganin comment ɗinku, ina jin daɗi sosai da sosai. Ina godiya sosai. Kar dai ku manta ku ci gaba da kallon Tutar Arewa TV. Insha Allahu sabuwar channel ɗita na nan. So yanzu haka ina kan aikinta. Ina kan aikinta, bana so ne na fara ɗora mata na tsaya. Ita ma insha Allahu aikin tana nan yayi nisa. So da zarar na yi nisa da shi zan rinƙa tura muku link ɗinta. Da fatan za ku ci gaba da bani haɗin kai, subscribe, share and like. Na gode sosai. Duk irin yadda zuciyarta ke jin zafin abin da ya mata, sai da gabanta ya wani irin kwancewa ya faɗi, ganinsa a gadon asibiti. To me ya same shi daga jiya zuwa yau? Ta yi wa kanta tambayar da babu mai bata amsa. Haka ta ƙarasa a saɓale ta ajiye kayan ta ja kujera ta zauna. Sai ga hawaye shar. Da sauri Mom ta ce, "Sahana." Jin sunan da Mom ta ambata ya yi wani irin zabure ya tashi zaune da sauri ya dafa hannunta yana kallon ta. Da kallo yake bin ta. Cikin 'yan mintuna har ya zuƙe. "Sahana, za ki iya kallo na idan wani abu mara kyau ya faru da ni? Sahana, wace irin zuciya gare ki da har kika iya kau da kai kika yi shiru wa cin mutunci na? Haba Sahana. Yaushe kika koyi ƙyale mutum babu ramuwa? Wa ya ce maka ƙyale ka na yi? Wa ya ce maka shiru na yi? Wa ya ce maka bilis ka ci? Wa ya ce maka ba zan ɗauki mataki ba? Wa ya ce maka ni Sahana ina barin bashi? Wa ya ce maka ina maka shiru ne domin ƙyaliya ko tausayi? Ka ji tausayin kanka Abdulsamad, a duk sa'ilin da na juyo kanka tabbas ba za ka ji da daɗi ba. Haka ba zan maka da kyau ba, dole ne ka girbi abin da ka shuka, ba zan taɓa ƙyale ka ba Abdulsamad." Ta faɗa idanuwanta suna yin ja tana tuna irin wulaƙanci da tozartin da ya riƙa yi mata akan abin da ita da kanta baƙin ciki take da hakan. Wani abun ma za ta iya rantsewa ba ta san tana aikata shi ba. Shi ne ya kasa dubanta ya kasa yi mata uzuri. Ya kasa dubanta da rauninta, haba ai dole ne shi ma ya ɗanɗana ya ji abin da ta ji. Ƙirjinsa ya dafe yana wani irin nishi. Wani irin razanannen kallo ta yi masa domin yadda yake nishin. Sai ku rantse da Allah cewa sa'i ne ya zo. Ido ta zaro a gigice ta ce, "Abdul, me yake damun ka?" Gaba ɗaya ta riƙo shi jikinta cikin tashin hankali ta ce, "Dama baka da lafiya shi ne baka faɗa min ba. Ki yafe min Sahana ta, don Allah kada na mutu da haƙƙinki." Ido ta kuma zarowa a firgice ta ce, "Me kake son cewa Abdulsamad, kai ma mutuwa za ka yi ka bar ni? Wayyo ni Sahana, ina zan sa raina?" Ganin yadda ta ruɗe ya sa Abdulsamad ƙara narkewa ya ce, "Tunda ba za ki yafe min ba Sahana, ba zan iya jurar fushinki ba, gwara na mutu ki huta tunda ba kya son ganina. Allah ka." Cikin sauri ta haɗa bakinta da nasa ta hau yi masa kiss. Take shi ma ya amshe yana mayar mata da martani. Ganin wannan salon rashin kunyar ai da gudu Mom ta bar ɗakin tana gyaɗa kai. Shi kuwa Abdulsamad dama ya yi mata wannan dabarar ne kawai don kar fushinta ya tsawaita a gare shi, ba wai don ya ɗaga mata hankali ba. Domin ya san cewa babu abin da zai sa ta yi sanyi sai hakan. Da kyau ya riƙe kanta yana aika mata da wani irin zazzafan saƙo. Tuni mood ɗinsu ya fara sauyawa. Tuna abin da ya faru da ita jiya da dare ya sa da sauri ta janye masa. Ya ɗan marairaice yana kallon ta. Ta ɗan harare shi ta kau da kai. Wani ɗan murmushi ya a shagwaɓe ya ce mata, "Yunwa nake ji." Kallon shi tai sai kuma ta ɗauke kai tana ɗan ƙunƙuni. "Sai ka cinye ni ai." Ta faɗa ƙasa-ƙasa, da sai na fi samun natsuwa saboda na san kina cikin jikina. Ido ta zaro da mamakin yadda ya ji ta. Murmushi ya yi, "Zo ki ji." Maƙe kafaɗa ta yi alamun ba za ta ba. "Don Allah." "A'a," ta faɗa tana hararar shi. "Ba ni abincin to," ya faɗa yana yi mata wani shu'umin kallo. Ta miƙo masa abincin tana ƙasa da kanta domin tsakani da Allah kunyar kallon da yake mata take. Haɗawa ya yi da hannunta ya fusgo ta jikinsa ta faɗa kan shi. Ya riƙe ta ƙanƙam. "Ba ni to," ta ɗan dube shi, "ba ga shi nan na baka ba." Ya shagwaɓa fuska, "A baki fa za ki ba ni." Duk irin yadda ta so cogewa hana ta sakat ya yi, don dole ita ta ba shi. A taƙaice dai guduwa suka yi daga asibitin domin dagewa shi ya warke. Sai leƙawa Mom ta ga ba sa nan. Ta girgiza kai kawai ta je ta yi wa dakta bayani ta wuce gida. Wata irin kulawa ya shiga bata, duk irin yadda ta so rama abin da ya mata alkhairinsa ba zai bar ta ta musguna masa ba. Duk irin yadda za ta yi masa laifi sai dai ya rungume ta ya sumbace ta. Ya ce, "Allah ya yi miki albarka." Wannan dalilin ya sa Sahana ta watsar da komai. Ta riƙe mijinta hannu biyu-biyu. Bayan shekara ɗaya abubuwa da dama sun faru. Sahana ta haifa wa Abdulsamad yara biyu duk maza, inda aka sa sunan Alhaji da kuma Anwar, wanda Abdulsamad ne ɗan raɗin Kansa ya yi hakan, tunawa da ta yi da Anwar sai da ta yi kuka. Hauka tuburan Hajiya Laure take yi, ta warke ras daga kakkaryewar da ta yi. Sai dai asibitin ba su sake ta ba, domin haukan nata na doke-doke ne da zage-zage. Idan ta damƙi mutum da ƙyar ake ƙwace shi. A ɓangaren Ikilima kuwa duk ta inda ta ɓulla ba nasara, hakan ya sa dole ta haƙura ta yi aurenta. To alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi. Kuskuren da ke ciki Allah ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon littafin insha Allahu. Kada dai ku manta subscribe Tutar Arewa TV, share and like. Mun gode sosai, mun gode, mun gode.